Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon yau zan kawo mana wani application ne mai matuƙar muhimmanci wanda kuka da kuna nema a wajen mu, shine application din da yake hada irin wayannan bidiyon. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon mu. Kamar yadda muka sani, da yawa daga cikin mu kwanan nan za ku ga kamfanin YouTube ya kirkiro wani abu da ake cewa short, wanda yana so ya yi amfani da shi ya yaki TikTok ko sauran abubuwa makamantan haka ko ƙananan bidiyo ne. Kamar ƙananan bidiyon da muka nuna muku yanzu a farkon bidiyon nan, irin su za su taimaka mutum sosai, wanda muna so mu yi bidiyo kamil akan wannan abun don mu wayarwa da mutane kai, saboda zai taimaka mutum ya samu biyu da wuri a channel ɗinsa kuma ya sauri channel ɗinsa ta bunƙasa. Sannan kuma za ku ga kwanan nan ma Instagram ya sa wani abu ana ce man reels da ana ɗora irin bidiyo nan. To wannan duk damammaki ne da mutum zai samu dama a ce shi ma ya shahara a social media ta hanyar ƙananan bidiyo. To ɗaya daga cikin manyan application ɗin da suke haɗa irin bidiyo nan shine wannan application ɗin. Da haka da fara duk wanda yake so ya download ɗin wannan application ɗin shine kamar haka.
Da fara kai tsaye za ku zo ku danna wannan alamar kan sunan bidiyon haka, za ku ga link ɗin a nan gashi nan ya bayyana, ko kuma mutum ya zo comment na farko shi ma a nan zai ga link ɗin. Da haka kawai sai ku danna shi. Bayan kun danna sai ku zaɓi Opera da kuke so ku yi downloading da ita. Daga nan bayan pejin ya buɗe sai ku yi ƙasa, za ku ga alamar ruwan omo gashi nan an rubuta downloading a nan, kawai sai ku danna downloading. Bayan kun danna downloading a nan, kai tsaye zai kai ku shafin da za ku ɗauko wannan application ɗin.
Kamar yadda kuka gani, bayan kun yi downloading wani application ɗin, kai tsaye hanyar amfani da shi hanya ce mai matuƙar sauƙi. Da fara duk bidiyon da muke so mu ɗauka irin na wannan, misali yanzu muna so mu yi irin bidiyon da muka gani a farko, da fara za mu zo mu yi bidiyon mu na asali kamar yadda kowane kalar bidiyo ake yin sa kamar haka.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin bidiyon mu kafin mu mar wani gyara ko wani abu makamancin haka. Bayan mun yi downloading din application din mu mun buɗe shi, wannan ita ce fuskar application din mu ta farko da mun buɗe. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar application din baki ɗaya za ta bayyana. Bayan ta bayyana a nan za ku ga ya sa pro idan mutum yana son na kuɗi wanda babu talla, to amma mu ba ruwan mu, za mu haƙura da ɗan tallan. Nan kuma duka bidiyoyin da ka taɓa yi in ka danna za ka gansu ga su nan kamar yadda kuke ganin su. Nan kuma zai baka misalai ne. Yanzu da za ku shiga nan zai baku misalai. Duk wanda ka danna ko da yana da alamar kwado zaka kalli talla sai ya buɗe ma. Kun ga kamar yanzu na bananan nan kamar yadda kuke gani, kun ga misalansa. Abubuwa da yawa zai ta baka misalai wanda irin in kana yin su zaka na burge mutane. Kamar yadda kuka gani, ba wai sai ka je ka nemo fikira da kanka ba, a shi application din da kansa zai baka duk bidiyoyin wasu da suka yi domin ka kalla kai ma ka yi irin naka, ta yadda zaka na jawo biyu da yawa. Misali in kana dorawa a YouTube ɗinka ko a Instagram ko a story ka na WhatsApp. Yanzu da za ku duba, bari mu zaɓi na mutum ɗaya. Kamar yanzu misali bari mu zaɓi na wannan mu ga me yayi. Kun ga fikirar wannan, to dukansu haka suke baki ɗaya, da haka mutum zai iya amfani da su. Anan mutum zai zaɓi popular ko recent ko ya danganta da duk wanda yake so. To a nan kuma a nan ne mutum zai fara yin bidiyon sa shi ma nasa na kansa. Da haka idan mutum ya zo ya danna start a nan zai ga zaɓuɓɓuka biyu. Zaɓi na farko kyamara. Yanzu da na haka kai tsaye zai kawo mu kyamarar mu, za mu ga gashi nan in muna so mu ɗauki bidiyon. Amma mu mun riga mun ɗauke shi, don haka za mu zo mu danna sai mu zaɓi zaɓi na biyu wanda a nan ne zai kai mu gallery ɗinmu. Mu ce bidiyon mu yana gallery, don haka shi muke so. Kamar yadda kuke gani wannan shine bidiyon mu, don haka za mu ɗauko shi. Bayan mun ɗauko shi zai ɗan kawo mana tallan mu na haƙuri saboda application ɗin kamar yadda kuka sani na kyauta ne. Kamar yadda kuke gani wannan shine bidiyon mu. A nan zai ce maka daga ina kake so ya fara, nan kuma zai ce maka ina kake so ya kare. Da haka zaka iya ja dan kaga ta ina kake so ya fara in farkon baka ɗan yi wani abu ba. Kamar misali ni yanzu ina so daga nan ban fara ba, zan jawo in ce ina so ya fara daga daidai nan. Bayan na danna kawai zan zo in danna wannan alamar start din. A nan zai kawo mana zaɓuɓɓuka da yawa. Zaɓin farko kawai reverse, zai canja bidiyon ya ma reverse. Na biyu kuma a zai yi reverse sannan ya bar original. Na uku kuma zai yi original sannan ya bar reverse. To don haka kamar yadda kuke gani ni zan zaɓi na farko. Don haka a nan zai ce Kana so ya samar wata filter don ya ƙara wa bidiyon kyau, ya danganta, amma ni zan bar shi haka. Nan HD quality zai ce sai ka biya na kuɗi, da haka mu ba ruwanmu da na kuɗi, za mu fita. Nan music zai ce muna son music ko ba ma so. In mun ga dama za mu iya zaɓar music. Duk music ɗin da suke nan advantage ɗin su na kyauta ne, ba na kuɗi ba ne. To don haka za mu iya zaɓar sa a nan ko kuma za mu iya barin su, ya danganta. Da haka yanzu bari in zaɓi wani ɗan music ɗin ko kuma bari ma in bar shi ba music haka. Da haka daga ƙarshe bayan mun wannan kawai za mu zo mu danna nan mu ce start. To don haka zai fara ga baki ɗaya kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama, kun ga wannan shine bidiyon mu kamar yadda kuke ganin sa, kun gan shi bidiyon mu. Da haka yanzu zai mana dukkan yadda kuka faɗa. Kun gani zai fara nuna mana shi. To don haka wannan shine result ɗin da muka samu bayan mun gama komai.
Duka duka kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon mu. Idan ya burge ku, kada ku manta da like da share da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. A nan nake ce muku salamu alaikum.